Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya sun tsunduma yajin aiki a yau Litinin. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 30 domin ganin an cika musu buƙatunsu. Rundunar 'yan sanda a Kano sun kama kayan maye da ya haura, wato kuɗinsu ya haura naira miliyan 82. Yayin da 'yan sanda a Kaduna suka ƙwato wayoyin hannu sama da 40 tare da kama wasu 'yan fashi da makami. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Litinin 7 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Yayin da ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya suka tsunduma yajin aiki a yau, ana zargin hakan na iya haifar da ƙarancin man fetur da tsadarsa. Yajin aikin dai ya shafi kamfanonin mai kamar kamfanin mai mai zaman kansa na NNPCL da hukumomin haƙar wato mai na ruwa da tsandauri. Ƙungiyar ta PENGASSAN ta tsunduma yajin aikin yau bisa korar ma'aikata da matatar Dangote ta yi. Matatar ta sallami ma'aikata 800, wanda hakan ya jefa ƙungiyar cikin damuwa da kuma ɗaukar matakin tafiya yajin aikin. Amma gwamnatin tarayya ta yi sammacin ƙungiyar da ma matatar mai ta Dangote dangane da batun. Ministan ƙwadago a Najeriya Maigari Dingyadi ne ya sammacin ɓangarorin biyu domin samar da sulhu da daidaito. Ita ma ƙungiyar ma'aikata, wato ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya, ta buƙaci matatar da ta gaggauta mayar da ma'aikatan bakin aikin su da wanda aka sallama, har ma ta yi barazanar tafiya yajin aiki matuƙar aka gaza gudanar da buƙatar tasu. A nan kuma ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adi na kwanaki 30 domin ganin ta biya musu buƙatunsu. Sannan ta yi barazanar ɗaukar mataki matuƙar ba a cika musu alƙawuran da aka yi musu ba. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Sulaiman da sakataren ƙungiyar da sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar suka sanya wa hannu a ƙarshen babban taron shekara da aka yi a Katsina, sun bayyana buƙatar gaggauta biyan wasu haƙoƙinsu da kuma ƙarin girma da mayar da wasu likitoci biyar da aka kora zuwa bakin aiki waɗanda suke aiki a asibitin tarayya da ke Lokoja a jihar Kogi. Haka kuma sun buƙaci da a sake duba tsarin albashinsu. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin da ta gaggauta biyan haƙoƙin cikin kwanaki 30 da cika sauran buƙatun da suke nema daga wajenta. Sannan kuma sun yi alawadai da yadda suke zarce lokutan aikinsu a wajen aiki, wanda suka buƙaci likitoci da su dinga tashi a lokacin da suka cika ƙa'idar lokacin aikinsu farawa daga ranar 1 ga watan Oktoba. Sannan ta koka kan yadda ake samun rashin kulawa ga asibitoci. Idan za a iya tunawa ma, wato su ma ƙungiyar malaman ungozoma da malaman jinya a ƙasar a baya suka buƙaci a ɗauki ƙarin ma'aikata domin sauƙaƙa ayyukansu. Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya ce matsalolin da Najeriya take ciki ba a lokacin shugaba Bola Ahmed Tinubu aka fara fuskanta ba. A cewar shugaban, wato a cewar sa, shugaban ma tunkarar matsalolin ya yi domin ganin bayan su. Akume ya bayyana haka a jiya Lahadi a yayin wani taro na musamman da aka shirya na wani ɓangare daga cikin wato bikin cika shekara 65 da samun 'yancin kai a Najeriya. A cewar sa, dukkanin 'yan Najeriya akwai rawar da za su taka wajen magance matsalar da ake ciki. Ya jaddada aniyar shugaban ƙasa Bola Tinubu na kawo gyara a ƙasar, wanda daga ciki akwai buƙatar cire wato batun cire tallafin man fetur da makamantansu. Ya ce shugaban na buƙatar goyon bayan dukkanin 'yan Najeriya domin Shi ya yi aikin da aka gaza yi tsawon shekaru 39 da suka gabata. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Sanata mai wakiltar Kano ta Arewa, Sanata Barau I. Jibrin, ya ɗauki nauyin karatun ɗalibai a manyan makarantu na gida da ƙasashen ƙetare waɗanda suka zarce 4,000. A wani rubutu da ƙwararren ɗan jaridan nan Malam Abba Anwar ya wallafa, ya nuna yadda sanatan ya zama gatan ilimi a jihar Kano tun daga lokacin mulkin soja, lokacin Kanar Sani Bello. Kuma an ɗauki ɗaliban ne a sassa daga shiyoyi uku na jihar Kano. Wato daga ciki akwai ɗalibai 3,000 da aka ɗauki nauyin karatunsu a Katsina, sai wasu 1,000 da ya ɗauki nauyinsu, wato ya ɗauki nauyin karatunsu a Jami'ar Tarayya ta Bayero a Kano. Haka kuma akwai ɗalibai 70 da aka fitar da su ƙasashen waje domin yin karatun digiri biyu. Sanatan ya kuma ɗauki nauyin karatun ɗalibai da ke karatu a manyan makarantu da suka fito daga shiyarsa ta Kano ta Arewa baki ɗaya. Wasu daga cikin ɗaliban za su karanci fannin kimiyya da fasaha kamar Artificial Intelligence, Robotics Technology, Cyber Security, Data Science, Information Technology, Software Engineering, Exploration, wato Hydrogeology and Environmental Geology, Oil and Gas Operation, Applied Geophysics, Climate Change Management da kuma Mechatronics and Intelligence System. Waɗannan ɓangarori dai za su taimaka wajen samar da ƙwararrun injiniyoyi da za a yi alfahari da su a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. An ɗauki nauyin karatun ɗaliban ne a jami'o'i daban-daban kamar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Jami'ar Bayero da Kano wato ta Kano, Jami'ar Tarayya ta Dutsin-Ma a Katsina da wasu jami'o'i na gida da ƙetare. Haka kuma an ɗauke su ne tare da wato ba tare da nuna bambanci na jam'iyya ko siyasa ba. A kwanakin baya ne ma aka yi bikin wasu sabbin ɗalibai da sanatan ya ɗauki nauyin karatunsu a Jami'ar Bayero ta Kano waɗanda suka kai 1,000, kuma kowannensu za a kashe Musa sama da naira 800,000. Ya buga misali ga yadda Kanar Sani Bello, tsohon gwamnan Kano a mulkin soja, ya samar da makarantun kimiyya na Dawakin Tofa da Dawakin Kudu wanda suka samar da ƙwararrun injiniyoyi da likitoci da ake alfahari da su. Sai dai ya yi zargin tun daga lokacin ake samun koma baya a ɓangaren ilimi, sai yanzu da Sanata Barau yake farfaɗo da ɓangaren ba tare da nuna bambanci ba. A nan kuma rundunar 'yan sanda a Kano ta tabbatar da kama wasu kayan maye waɗanda darajarsu ta haura naira miliyan 82. Kwamishinan 'yan sanda a jihar CP Ibrahim Bakori shi ne ya bayyana haka yau a yayin taron manema labarai da aka gudanar a helikwatar rundunar 'yan sandan da ke unguwar Bompai a Kano. Ya ce an samu raguwar aikata laifuka a jihar tsawon wata guda bayan bibiya tare da duba sha'anin tsaro a jihar. Cikakken labarin zai zo muku da misalin wato a labaranmu na dare da misalin ƙarfe 8:30.
A jihar Kaduna ma, rundunar 'yan sanda a jihar ta yi nasarar kama, wato ƙwato wayoyin hannu da suka kai 45 daga hannun 'yan fashi da makami. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Mansur Hassan, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce jami'an su na Operation Fushin Kada wanda suke wato suka samu nasarar ƙwato wayoyin hannun tsakanin ranakun 10 zuwa 18 ga watan Satumban nan da muke ciki. Sannan an kama wasu mutane shida da ake zargi da aikata fashi da makami. Sai wasu mutane biyar da ake wato da aka kama da zargin ajiye kayan sata da kuma wasu uku da ake zargi da mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba. A cewarsa, a ranar 11 ga watan an kama wani babban ɗan fashi mai suna Fahad Babangida da wasu Ahmad Lawal da Salahuddin Ibrahim, waɗanda aka kama ana zargin su da yunƙurin kaiwa wani tsohon jami'in kamfanin NNPC hari. Bayan bincike da aka gudanar ne ya kai ga kama wasu Isa Musa, Usman Abdullahi da ake zargi da fasa wani shago da aikata fashi da makami a yankin Rigasa a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Rabi'u Muhammad, ya yaba wa jami'ansa bisa ƙwarewa da suka nuna akan aiki da kuma tabbatar da aniyar hukumar na ci gaba da yaƙi da muggan ayyuka a jihar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran ranan na wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV, ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokanan aiki Musa Abubakar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.